Fada zai shiga ga sarki wadda ke ɗauke da sarauta. Mun gane bambanci. Ni yanzu an ce sarki na kira na, ban da sarautan komi a kansa. Zan je daga ni sai hulana. Ba wani abu, lafiya lau, kuma da irin alfarmar da nake da shi a wurin. Amma wanda yake da rawanin sarki, ba yadda za a yi sarki ya kira shi ya je wajen sarki ba da rawani ba. To ka ga nan mutane ba kowa ya ko a ke faɗa a shekaran jiya ko a jiya, wasu na ganin shi abin mamaki, haka abin yake. In sarki na gadina yana zaune ba rawani a kansa, ba wani mai sarautar da zai shiga wurin da rawani. Kaga ba kowa ya san wannan ba. To saboda haka a nan ya kamata ka gane ashe wani abin da muke, domin shi mai sarauta da ya shiga wurin sarki bai sa rawani ba, laifi ya yi. Kai kuma ka shiga gun sarki baka sa rawani ba, laifi ne? To ka gani, to saboda haka kakka ga annabawa sun yi wani abu kai ka ɗauke shi laifi ne a wurin Allah. A'a, ba haka ba ne. Yadda abin yake a wurinka ba haka yake a wurin su ba. Duk laifin da wani annabin Allah zai yi, mu muka gan shi a laifi irin wanda ake faɗa na annabawan, annabi wane ya aikata kaza, ko annabi wane ya yi kaza, ko annabi wane kaza, da wani a cikinmu zai zama aikin shi kenan tsakanin shi da Allah, to ai ta Hausawa aljanna haƙuriya, aljanna haƙuriya. An fahimta? Ba yadda abin yake ba ne. A'a. An ce wata rana Imamu Junaidu.